Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da Arewa Tutorials. Sunana Muniru Ibrahim. Ni ne wanda zai ɗauke ku subject na lissafi, ma'ana mathematics. A taƙaice, abin da ake nufi da mathematics shine duk wani abu wanda ya shafi lissafi na rayuwa har abubuwan da ke a cikin rayuwa. Idan kuka lura, kusan duk abubuwan da ake amfani da su a rayuwa sun shafi lissafi, ma'ana mathematics kenan. Idan muka koma gefen harkar kwamfuta, ma'ana na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa. Na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa da kuke gani ba ta jin duk wani yare in ba yaren lissafi ba. Duk wani Turanci da za ka yi mata ko Hausa, ba shi take fahimta ba. Duk abin da ka rubuta mata, za ta sauya shi ta mai da shi nambobi, sannan ta yi amfani da shi. Idan muka koma gefen kiwon lafiya, likitoci ma su kansu suna amfani da lissafi. Kamar idan za su ba mutum maganin da zai sha, sukan gaya ma mutum yawan adadin magungunan da zai sha da kuma yawan lokacin da zai yi yana shan waɗannan magungunan. Idan kuka lura, wannan ma ko shi lissafi ne. Idan muka koma gefen harkar ƙere-ƙere, ita kanta ma lissafi ake amfani da shi, kamar wurin ƙere-ƙeren motoci, handset da sauransu. Dukkansu ana amfani da lissafi saboda kamar misali, idan za a zo waya, za a faɗi girman waya, yawan tsawonta da sauransu. Dukkansu lissafi ne. Idan muka koma gefen sauran al'amuran rayuwa, kamar zaɓen nan da za a yi na 2019, me za a yi amfani da shi? Lissafi ne za a yi na ƙuri'u. To, dukkan wani abu da ya shafi rayuwa baya yiwuwa sai da lissafi. A karatunmu za mu yi amfani da jadawalin jarabawar shiga jami'o'i, ma'ana JAMB syllabus, insha Allah. Ku biyo mu a shafinmu na YouTube na Arewa Tutorial domin kasancewa da waɗannan darussan. Kar ku manta ku yi subscribing a shafin namu. Mun gode.